بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الكلام كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ba muna ƙara yi ma Allah godiya da kuma sarki da ba mu lafiya da dama sake dawowa a wannan majalisi a yau a 8 ko? Masha a cikin wannan dare, dare na 10 a yadda azumi yake tara, hijira da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan Maris, miladiyar ɗan Maryam 2025. Muna cikin suratu Nuh alaihi salam. Mun fara ta jiya kuma mun kai ko shekarar jiya mun kwana akan aya ta 16, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ni'imomi Ya yi mana iri daban-daban, ya kore wasu halittu daga cikin halittunsa gare mu ɗan adam don mu amfana da amfanin da ke cikinsu, mu ji daɗi, mu miƙe kawo bauta ma Allah ba tare da mun tara shi da kowa ba a cikin ibadarsa. Saboda duk wanda za a bauta bai yi ɗaya ba ba zai iya ba irin wanda Allah ya mana. Saboda haka Allah shi ya cancanta da tsaya a bauta masa tare da ikhlasi, saboda mu sauke nauyi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aza mana da ya kai bauta shi kaɗai. Allah ya sa mu riƙe bauta masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba. Yanzu kuma har yanzu dai Allah bai gushe ba yana yi mana bayani na abin da ya mana don ya zama izina gare mu, mu riƙe wannan bautar tashi kamar yadda yake so ya yi. Allah ya taimake mu. Me kace a yau?
والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wallahu anbatakum min al-ardi nabata. Allah ɗin nan da aka ce ku bauta ma shi kaɗai ba tare da kun tara shi da kowa ba a cikin bautarsa, shi ne wanda ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa. Ya'ani Adam, abinda Allah yake nuhi a annabi Adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirar da shi daga ƙasa ne. Khalaqahu Allah min adimil ard, daga sasanni na ƙasa, kalolin ƙasa. Summa ambatahu, summa ambata nabtahu fil ard. Sannan Allah ya tsirar da shi tsirarwa daga zama ne ɗan ƙarami ya yi ta hoyar da shi ya yi girma. A wabi tuli ba'da al, bayan yana da tsawo, bayan yana gajere, ya kuma ci gaba da tsirar da shi har ya yi tsawo. Wa inna ma numuhum, abin sani kaɗai tsirar tohonsu ko girmansu a yana tabbatuwa ne da abin da suke ci ko da abincin da suke ci, min ajza'il ard, daga sasanni na ƙasa. Shinkafa da kake ci da dawa da masara da sauran kayan abinci da kake ci, dukkaninsu daga ƙasa suke. Nan Allah ya tsirar da su, nan ya girmar da su, kuma su ne kake ci, kai ma da asalinka ƙasa ne. Yadda Allah yake girmar da tsiri da ke fitowa daga ƙasar, shi tsirin bai ji inda ake jansa ba, kuma mai gani bai ga inda aka jansa ba har yayi tsawo. Kai ma haka, babu wanda ke ji ko ke iya ba da labarin sadda yake girma har ya kai wa shi. Iyaka kawai sai a ga waɗanda ke ganin kana girma daban. In ji halittu ne ‘yan uwanka. Abincin nan da kake ci shine kake jin daɗin rayuwa, kuma Allah na tofar da kai, yana girman da kai da wannan. Ashe wannan ya nuna cewa a cikin al'amarinka kai karan kanka ɗan adam ko ku ɗan adam, Akwai aya. Tun da gashi kana girma, ka yi tsawo, ka yi faɗi, amma babu sanda haka jin su. Da kai tsawo baka je inda aka ce a riƙe kawo ba, a kama a ba da wuya a ja. Baka taɓa jin haka ba, kuma ba za ka ji haka ba. In kai shuka gonar ka kullum ka ke sai ka iske tana girma. Wannan ya gwada cewa lalle akwai mai wannan aiki, kuma shi ɗaya ke wannan aiki, shi ne Allah ta'ala. To Allah shi ya muku wannan a don ku ji daɗi kuma ku bauta masa shi kaɗai, kar ku kuskura ku tara shi da wani. Duk wani salo da wani azanci da za a yi da a kawo maka nesa kusa ba bisa ga hujja ko wani dalili ba, don a gwada maka hoto, don ka gama bautar Allah da bautar wani, ko ka bar ta Allah ka yi ta wani, to kan ka yarda sai akwai dalili ƙwararre, hujja daga littafin Allah ko ingantattar suna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bayan haka, summa yu'idukum fiha, bayan ya tsirar da ku daga wannan ƙasar, a sannan zai sake mayar da ku a cikinta. Ai fil ardi tamutuna wa tatakhallala ajza'ukum, a da kashe ku bayan kuna da rayuwa, ana kwana ana tashi, abin da Allah ya ɗiba muku, wanda an ka ba mu labari cewa idan wannan abin da an ka ɗiba na ajalin ku da za ku zauna a kan ƙasa ya ƙare, to babu magana jinkiri, babu jinkirtawa, kawai tafiya za a yi. To da ƙarewarsa kuka mutu, to haka za a sanya ku a cikin wannan ƙasa hatta ta'udu turaban, hatta ta'uda turaban, har sai kun koma ƙasa. Kuma za a sa ku a ƙasa yau da gobe, a yi kai shekara ɗaya, biyu, har ƙasar nama ya zo ya zube, ya diddige, ya ruɓe, ƙasusuwa su karkatse, su ma su diddige, ka koma ƙasa kamar yadda asalin ka yake. A wa yukhrijukum ikhraja, kuma ana kwana ana tashi, kuma Allah ya fitar da ku fitarwa daga wannan ƙasa. Yukhrijukum minha bil ba'th yawm al-qiyamah, Allah zai fitar da ku daga wannan ƙasa a ranar alƙiyama, da fitar da ku daga ita. An ba mu labari ranar da mutane za su fita daga cikin ƙasa ka annahum jaradun muntashir, kai ka ce su wasu ƙwari ne, fari waɗanda suke fitowa daga ƙasa suna watsuwa. Haka kowa zai fito. A ai zai fitar da ku fita da atan wahida, cewa ɗaya aka kawai ku fita, kawai sai kowa ya tashi ai ta fita. A wanda yake babu wani saurarawa a cikinta, kamar ratin ula, kamar yadda can farko Allah ya ce ku zamo yadda kuke, a sai kuka zama yadda kuke. Annabi Adam Allah ya halicce shi a mataki bayan mataki, aka yi ya halicci kuma ‘ya'yansa haka nan bayan mataki bayan mataki. Lokacin da Allah ya murmura ya ce a ɗaya ya zama shi, kuma ya zama. Cewa ɗaya an ka ya zama sai ya zama. Saboda haka wato wannan aiki na Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana shi ta yadda muka fara zuwa da asalin mu yadda yake, da kuma yadda za mu rayu, da kuma ƙarshe yadda za a ƙare. Wannan duka aiki ne na Allah. Sai
والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Na'am. Na'am.
Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata. Allah ɗin nan da aka ce ku bauta mai shi kaɗai, kar ku tara shi da kowa a cikin dukkan abin da ke amsa sunan bauta. Ko mustahabbi ne ko sunna ce, balle wajibi. Duk wanda za ku yi to kuwa Allah shi shi kaɗai, don shi ɗai ake yi wa bauta, kuma shi kaɗai ke biya. Duk wanda ka bauta ma da ƙwarar ƙasa da ke amsa sunan bauta ne, da in kai ma wani shi ka haɗa Allah a cikin bautarsa da wani. Allah shi ya sanya muku ƙasa bisaƙan, ta zamo shimfiɗa. Farashaha wa basataha, ya shinhiɗa ta gare lakum, gare ku. Tataqallabuna alaiha, kuna jujjuyawa akan ƙasar. Taqallubukum ala basdikum, kamar yadda kuke jujjuya in kun kai shimfiɗa, ka juya nan, ka koma dama, ka yi reran, ka yi da ciki, duka bisa gare ta. Yadda kuke yi ga ƙasa na, haka kuke yi bisa gare ta. A fi buyutikum, a cikin gidajenku ku yi shimfiɗa, a waje ma na gidajenku ku yi shimfiɗa, kuna jujjuya ya bisa ga ƙasa. Yadda kuke juya bisa shimfiɗa ku, haka Allah ya shimfiɗa muku ƙasa kuma kuna jujjuyawa a kan. Wannan aiki sai Allah, kuma ba a buƙaci komai gare ku. Amma shimfiɗar da za ka shimfiɗa a kan shimfiɗar Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka tai kasuwa ka siyo, ko ka sayo ta shimfiɗa da ya ga, ko ka siyo kayan yin ta ka zo za ka yi, kuma su ma sayowa za ka yi wannan kayan. In kuma baka da kayan, sai ka jira in an yi ka je ka siyo ka shimfiɗa, sai da kuɗi. Amma ga shimfiɗar da Allah ya maka free of charge, baka biyan komai. Kuma ka ɗebe ta, ka haƙa dukkan abin da kake so na gina da ƙasar Allah kake. Simintin da ake yi kayan Allah ne. Wasu duwatsu ne, wasu sinadarai ne da Allah ya sa a cikin ƙasa, ake ɗebowa a saka a niƙa su a yi siminti, a yi duk dangin kayan gina. Sannan a sake ɗebo ƙasar wata kala a gama da wancan ƙasar, dukkanin su kore, ba wanda aka yi ba ka kyauta. In ma gonar ka ce, to sai ka sai kayayyakin da za ka ɗauko, ko ka sai mota, ko ka sai mangala, ko ka sai duk abin da za ka sai, sai ka sa dai kuɗi, amma ba ka gashi free, kyauta za a ba ka shi. Wannan duka aikin Allah ne. An yi mana haka ne don mu tabbatar da cewa wanda ya wannan aiki shi ne ya cancanta mu masa bauta ba tare da mu haɗa shi da kowa ba. Na biyu sai ce, litasluku minha subulan fijaja, kuma saboda ku samu hanyoyi minha, daga ita wannan ƙasa ɗin, subulan, hanyoyi da manya-manyan hanyoyi da 'yan ƙanana na zuwa gonaki, da waɗanda ake zuwa daga wannan ƙasa zuwa wancan, ko daga wannan jiha zuwa wancan, ko daga can zuwa can. Duka Allah ya fitar muku da shi. A turuqan wasi'a, hanyoyi masu girma masu faɗi. Ya ga an ɗebi wato a express a cikin daji za a zo a tsaga dual carriage ko triple carriage, mota uku ka bi nan, uku su yi nan, uku su dawo haka. Kowa ba mai cewa tsaya nan ko ka tare da hanya, ka zaɓe su cikin uku nan, duk wanda za ka bi kai tai. Waɗannan hanyoyi Allah ne ba da dama a yi su. Baka san yadda an kai ba, kawai sai ga hanya kawai ta bi cikin gonarka. Kaga wani saboda bai gane ba, wai hanya ta bi gona sai wutar gida ya yi ta gida. Wai ka a gunga uku ko huɗu sai a tsaga cikin gonar. Kai ka iya kashe abin da Allah ya buɗa, kuma hanya ba rahama ta ba. In hanya ta bi gonar ka, kamata kai gona. Shiga gare ka gona, Allah ya sa hanya a cikin gonarka.
Hanya Allah ya biyo da ita bakin gidanka, ba ka ratsa gidan kowa, daga ka sauka da bisa abin hawanka kawai sai ka shiga gidanka. Sai ga duk da gida an ka samu, ba a taɓa gida babu hanya don ba a sauro. Amma in an ka samu gida bisa hanya, sai a ga ana ta murna. Haka in gona an ka samu bisa hanya, sai a ga ana ta murna. Saboda rahama ce, jin kai ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ya sa su. Duk waɗannan abubuwa haka kawai muke ganin su, wasu ba sai da hankali ba, sai muna ganin su kamar da a haka kawai, haka kawai ga su nan. A'a, to da dalili Allah ya sanya su a ban ƙasa da ƴan silillan hanyoyin da aka yi da ƴan wane ne dukkaninsu. Ya kamata inda manoma suna tsaya su a kansu karatun tanas, kowa sai ya zo ya bar hanya a gona ce. Za mu iya canza, ba irin wancan lokaci ba. Yanzu mota ce, share komi ne masu tayoyi har da babura haka ake bi a ɗauko kaya. Amma sai a wani ya zo ya yi ƙaton rami, sai mun wasu su to su faɗa, ya ce shi ma an yi mai shiri, shi ma zai rama. To hanya ba a cutar da hanya, lada ake samuwa in ka ga cuta bisa hanya, ka duka ka ɗauke cutar don ga wani ya zo ya cutu da wannan abin da ke cutarwa kan hanya. Amma sai aka waye gari yanzu bisa hanya aka aje cuta, a azata a cikin gari, a azata a cikin daji, ko ina. Ga mu nan muna cikin rayuwa ma'ishatan danka, muna cikin wata rayuwa mai kunci, babu yadda za ka yi, saboda kowa wanda ya ga dama yake yi. Ba a tunanin cewa da muke zaune da ƙarƙashin dokoki muke na Allah ta bal ma har da hukumomi suna da dokoki, amma duk gaba ɗaya an yi fatali da su. Don haka kowa waya yake sha, ba abin da ka iya yi. To Allah ya ganar da mu. A sai ni.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Da a yanzu kuma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, tsawon zamani da ya yi a cikin jama'a, sai yana musu wa'azi, ya yi da cikin yini, ya yi da dare, ya yi bayyane, ya yi ɓoye, ya yi keɓance, ya yi kuma a gare. Babu matakin da'awa da bai ɗauka. Ya yi shekara ƙarni kusan 10. Idan ƙarni an ɗauke shi wato cewa shekara 100 ne, kusan ƙarni 10, ya yi ƙarni tara da rabi shina da'awa, shekara 950 ya yi. Yanzu zai kai koke ga Allah. Shi ne Allah yake gaya mana, ƙala Nuhu rabbi innahum asawni. Sai Annabi Nuhu ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, innahum asawni, lalle wasu sun saba ni, istamarru ala isyani, sun ci gaba suna saba da ni, walam yujibu da'awati, ba su amsa kiran da nake musu ba na abota ma kai kadai, a bar tara ka da kowa. Shakahu ila Allah, ya kai ƙararsu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya aiko shi zuwa gare su, mai girma da ɗaukaka. Wa huwa alamu billahi, ai ba sai Nuhu ya faɗi ba alaihi salam, Allah ya sani, amma duk da haka zai faɗi, ya faɗi, wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Sun doge suna biye da wanda dukiyarsa ba ta da duwa ce da komai, Kuma ‘ya'yan da yake da shi, yake takama da shi, ke da manyan ‘ya'ya da kaza da kaza, su ma ba su amfana, ba su ƙara shi da komi illa khasara, sai dai kawai taɓewa. Amma duk da haka ya bi su. A shi kaga wannan lalura ba sabuwa ba. Wani dukiyar da yake ta tsirinta, yake ta faɗi tashi ya tara ta, ita ke hana ni shiga Allah. Gane yaka in yadda Allah za ta ƙare a nashi tunani. Idan ya bi Allah, ganin shi kan ɗiya ne ai za su lalace, za su zama kaza, za su zama kaza. Alhali wa'annan 'ya'yan sun zama masa da dukiyar, sun zama mashi fitina. Innama amwalukum wa auladukum fitina. Ku sani kawai dukiyoyin nan naku da kuke ganin su da 'ya'yanku da kuke gani, idan ba ku yi hattara ba za su raba ku da Allah. Saboda haka ku kya, ku yi taka tsantsan. Duk wanda bai bi Allah ba da ni'ima ko dukiyar da ya bashi, bai taimaki addinin Allah, bai daina haƙƙin Allah da ke cikin wannan dukiya ba, bai tsaya da ƙawa guda ya iyakan nashi ƙoƙari a wurin tarbiyyantar da 'ya'yan da Allah ya bashi, babu shakka za su zama su fitina, asara kawai za su yi da shi. Saboda haka a yi hattara, a kiyaye. Ma'ana su waɗanda yake shugabanni a na da ake biyar su ba bisa ga tafarki na Allah Tabaraka wa ta'ala ba, da ma'abuta dukiya, to wannan suna tara wa kansu kaya ne, da su da waɗanda ke biyan su ga abin da ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba zai zama musu komai ba illa hasara a cikin rayuwarsu. Fi duniya wa uqubatan bil akhirah, zai zama musu fitina a nan duniya da ake raye, sannan bayan mutuwa kuma a lahira za a cimma wato abin da ya yi wannan. Allah shi kare. Sai
ومكروا مكرا كبارا.
Na'am, wa makaru makaran kubbara. Sun shirya, sun kulla, sun kullin dare, sun kullin rana, sun kullin safiya, sun yi na maraice. Ya za a yi su kawar da wannan da'awa da waɗannan maganganu da wannan annabi ya kutume su da shi koyaushe, ce musu su bi Allah su bar bautar kowa. Wacce irin hanya ya kamata a bi da shi za a kawar da shi kowa ya huta? Sun shirya makinci, makinci aziman mai girma, wa huwa tahrishuhum safalatihim ala qatl Nuh. Sun tsara dukkan abin da suke tsara, ya za a yi a kashe annabi, ya za a yi a wahalar da shi, ya za a yi a takura mai, ya ji babu daɗi, dole shi bar abin da shi ke cewa. Suna cikin wannan tsarin. Sai
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Na'am. Wa qalu, sai suka ce su manya-manya shugabanni da masu abin hannunsu, sai suka ci gaba suna cewa, suna ruɗin wato mabiyansu da cewa su saba ma annabi Nuhu alaihi salam. La tadharunna alihatakum, kan ku yarda duk abin da kuka ji shi na yi, kan ku yarda ku bar ababen bautar, kan ku yarda. Ai la tatruku ibadatu alihati, kan ku kuskura ku bar bauta ma ababen bautar. Wa hiya al-asnam, su ne gumaka. Ya ta ya ɗauko dutse ya gyaggyara shi, ya mai fuska, ya yi mai kaza, ya yi mai menene, ya kashe shi, ya samu wani wuri, ko ya samu ɗaki ya sa. Daga hannu ne sai hannu ne, inda ya tashi zai zo, inda ya tafi zuwa wani aiki, zai je ya nemi sa'a. Shi ɗebo mai, shi shafa mai, shi mai kaza, shi mai kaza. In shi na da wata buƙata zai zo ya roƙe shi, shi ya roƙo. Wannan dutsen da shi ya gyara shi, ko wani sai ya gyara ya sayo ya aji, wa abin bautar zai. Wasuwar da kuma hotuna waɗanda sun kai, allati kanat lahum, wanda sun ka ajiye wa kawunan sun ga kansu. Sun ba abadan hal arab, sannan su ko Laraba suka ɗauki waɗannan hotunan da sun ka sawara da kansu sun ka aje shi bayan wa'ancan da sun kai zamani tare da Annabi Nuhu alaihi salam. Sai sun ka ɗauko waɗannan hotuna, sai an kai ta gyaggyara su, ana gyaggyara, sai a tarshe su a wani wuri. Tarihi ya gwada cewa a Ka'aba akwai gunki 360 waɗanda suke, akwai su nan kala-kala, kowace kabila da nata waɗanda suke bautar su. In an to ana ɗawafi suna nan, a kira su duk wanda ake so a kira, in wata buƙata akwai su ake nema su biya ta. Haka suke. Shi ne manya-manya shugabanni masu faɗa, ƙarfin faɗa a ji, suke iza ainihin mabiyan cewa kar su yarda abin da Annabi Nuhu ke faɗi alaihi salam, cewa a bauta ma Allah shi kaɗai. Wala tadharunna wadda, kar su bar Wadd, wala Suwa, kar su bar Suwa'u, wala Yagusa wa Ya'uqa wa Nasra. Wannan gumaka ne guda biyar gagga. Ai la tutruku ibadata hazihi, kar ku yarda ku bar bautar waɗannan, kar ku yarda. Qala Muhammad bin Ka'ab, hadhihi asma'u qaumin salihin. Wannan da an ka ambata sunayen waɗansu managartan bayi ne, mutanen kirki ne, suna cike da aƙida islamiyya. Ana nan ana a kwana a tashi, kanu baina Adam wa Nuh. Waɗannan suna tsakanin Annabi Adam alaihi salam da kuma shi Annabi Nuhu alaihi salam. A nan an kai waɗannan mutane na gari. Ma'ana bayan wucewa Annabi Adam, tauhidi ne shekaru masu yawa, wasu na cewa shekara 1000, babu inda aka bauta ma wani gunki ko ambaci wani ba Allah. Ana nan bayan shi wannan lokaci sai kawai shirka ta fara kunno kai. To ta samu kunno kai ne ta hanyar waɗannan, ko a sanadiyya ta waɗannan managartan bayi. Sai ya ci gaba yana cewa, fa nasha'a ba'dahum qaumun yaqtaduna bihim fil ibada. Sai ana kwana ana tashi, sai wasu jama'a suka bula suna koyi da waɗannan salihan bayin a cikin ibadarsu. Faƙala lahum Iblis. To Iblisu dama shi babu alheri tare da shi, kuma duk wanda ya bi shi zai kai shi ya baro, zai halakar da shi. Sai ya ce musu, law tasawwartum suwarahum, ai da kun ɗan yi hotunan su, kuna ɗan aje su, kuna lallaƙawa, duk inda kun ka tafi kuna da abin da za a gane cewa ku ne. To da zai yi ai kun ɗan yi hotunan su kun aje, ba bauta musu aka yi ba, hotunan kawai za a yi. Sai ta kallo ga san inda an ka biya ana ganin su, waɗanda ai wasu mutanen kirki ne da an ka zamani da ya wuce. Wannan zai sa muku ai shauƙin su, ba ku manta da su. In ko ne titi an ka biya ga su ana gani, ko a unguwa kaza an ka aje su ana gani.
To wannan zai zaburar da ku yadda za ku ci gaba da riƙe su. Fa fa'alu. Wasu yoto da wasu sun ka amshi wannan magana, ashe muguwar shawara ce. Summa nasha'a qaumun min ba'di, bayan waɗannan da sun kai surorin sun ka aje su, ba bauta musu suka yi, amma dai ga sunan inda an ka biya ana ganin su mutanen girgi. Kawai sai wasu bayan wuce waɗannan, sai wasu ‘'ya'yansu da jikoki suka bi. Faƙala Iblis, Iblis dai bai ƙyale uwayen sun tafi, to ga jikokinsu da ‘'ya'yansu yanzu ga su, to su ma sai ba su shawara. Ya ce innal ladina, lalle waɗannan, man qablakum, waɗanda sun ka kashe sun ka zama kafin ku, a kanu ya abuduna hadhihi suwar fa abuduhu. Sai ai ku ba ku sani ba, kakanninku da uwaye bauta ma waɗanda suka yi, saboda ku mun bar ku, kuma ku bauta musu. A fabtida'u ibadatul awthan kana min zalika alwaqt. A to a fara bauta ma gumaka, a aje gunki a kafa shi ko a yi wani hoto ana mai da'a da biyayya, kamar kwatankwacin abin da kuka ga ana yi. Kan mutum sai shi hoton wani, sai kamar ta ga aka ce kun sai ya dawa ga aljihu ne ko ya sarka hawa ga waya, duk inda ya ko ya kawo ko ya sa a shago ne ko ya sa a gida ne, da an shiga ko gashi nan shina girmama wannan abu, ko ya sa a gaban mota ne kuma shina girmama wannan. Inda za a gane ko da kuskure ka tsowa ma wannan miyau, kafin ka koma gyara kuncin ka ya sha mari. To saboda yana darajar tashi, amma dai ya ga ayar Qur'ani a ƙasa ta faɗi, babu ruwa ne. Shi ta yi akan hanya shiga kila yara 'yan makaranta ne, 'yan yara na sun kece wani shahi na Qur'ani da basmala da komai, babu ruwa ne da shi, ya wuce. Amma kana taɓa wannan hoton, to za a yi ɗauki ba daɗi, saboda ka taɓa abin da yake so. To irin wannan haka abin ya tashi yana ta haɓaka, tsohon al'amari ne. Sun ka kokama suna ta yi, shi ne abin yake ta hawa kullum yana ta yi. Shedan bai bari in waɗanda sun wuce da kala abin da sun ka wuce da shi, in to sai ya daɗa mana baya gare shi, shi ma ya ɗan hausa musu wani abu kaɗan, sai ya bar su nan su yi ta yi. Su bayan sun yi niyyar ƙarewa, na bayan sun taso, sai ya koma ɗan ƙara musu wani abu, shina ta ba su aka yi tafiya har shirka ta yi ƙarhi. Ana cikin wannan hali Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi Nuhu kira waɗannan al'umma zuwa ga bauta ma Allah shi kaɗai, duk su aje komai. Shin in wancan da ya yi kirki ya zama na ƙwarai, shin kai ba ka yin irin aikin da ya yi, kai ma ka zamo na ƙwarai? Saboda an faɗa ma akwai ranar da za ta zo duk wanda ka riƙe ba Allah bai maka amfani komai. Da uwayen da sun ka haife ka da kai da sun ka haifa, babu mai ayyana ma wani wani abu, ba mai ba wani wata kariya, kowa ba mai kare wani. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Ranar da mutum zai gudu ya bar ɗan uwansa, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, kowa gudu shi kai ya bar ɗan uwa ɗaya. Ranar da mutum zai gudu saboda bala'i da tsoro da tashin hankali da a cike da wannan yinin, mutum ya gudu ya bar uba ne, uba ya gudu ya bar ‘'ya'ya ne, uwa ta gudu ta bar ‘'ya'yanta, ɗiya su gudu su bar uwarsu, kowa gudu ya kai. Da kullum mir'in minhum yawma idin sha'anu yughni, saboda kowa a ran nan ta gabansa yake yi, abin da a gabansa da yadda za a yi shi ya ta wannan ita ɗaya ta dame shi, bai damu da kowa ba. To za a ce ma wai akwai wani wanda zai amso ka gaban Allah? Wani na to da mi da ya yi mi duk tukuna ana cikin wannan wa duk gaba ɗaya duk annabawan Allah babu wanda ya taso ya yi tsaye ga wani al'amari, babu wanda ya ce gashi shi ya isa.
Allah ya zaɓo abin ne ba shi saƙo ce iyar. Allah ya san ya iyar, babu wanda ya rage komi daga cikin abin da Allah ya ce shi wani abu bayan Allah. Amma ga sunan suna gani, kowa abin da yake dubi ya za a yi shi tsira. To a cikin wannan hali sai a zo a ruɗe ka. To ba daidai ne ba. Idan abu ya ɓace, wai Bahaushe ya ce to bai kamata hankali ya ɓace. Ka sani kai bawan Allah ne, Allah ya halicce ka, ya kawo ka a ban ƙasa don ka bauta mai shi kaɗai. In ka kuskura ka haɗa shi da wani ƙashin kanka, ko wani ya tura ka ka haɗa shi a wurin bauta ma Allah, to ka biyu babu. Allah shi kare. Sai
وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Na'am, wa qad adallu kathiran, haƙiƙa su waɗannan gumakan sun batar da, ko su waɗannan shugabanni sun batar da mutane masu yawa. Sun batar da kathiran minan nas, masu yawa daga cikin mutane sun batar da su. Ya ga mutum gashi mutum da ya kamata a ce shi da hankali, sai a gan shi kawai ya zabi wata sabga. Saboda me? A wai shi shugaba ne ya aza shi, a ko kuma haka ya isko ana yi ko a gidansu ko a yankinsu ko a ƙasarsu, haka nan suka yi, don haka shi haka zai. Wakila al-murad al-islam, ko kuma aka ce a'a, ba wai shugabannin su dai gumaka, a sanadiyar gumaka mutane sun ɓace da yawa. Adallat kathiran minan nas, su gumakan sun ɓatar da mutane da yawa. Kaji inda aka talla shirka a ban ƙasa. Mallam gobe da wai shi wai gobe da nisa, wai buƙata ta same ka, to gobe yana da nisa in an tafi wuri ne, gobe ma nesa ne. Shi ma'ana da ka zo yanzu da an yi an gama. To wannan wani irin gumki na ga gumki na magana. Kuma mutane da yawa suna zuwa su baro imanin su, wato su baro abin aljihunsu, su baro kuma abin an yi biyu babu kyau, bai ga tsuntsu bai ga karo. A aka talla shirka, mutum na gwada muku cewa shi ma dai matsayi gare na Allah, kuma duk kun yarda kuma shi kwanci ne, shi huta lahiya. Wannan ba daidai ba ne. Ai gobe da nisa mai kun bai kunne shi ne a gobe da nisa. Shi ga cewa yanzu abin ya zama sai ya, amma duk wani wanda ya yi da'awa irin wannan aiki, to kamar yana takara ne da Allah ta'ala. Wa kai ne? Amma ko mutane saboda sun shiga cikin wani yanayi suna ruɗe, wai kawai zai mutum ya tashi ya biyo ya shigo mota ya hayo ya yi ta gudu kiluruwa ɗaruruwa, wai ya zo wannan wurin a biya masa bukatarsa. Wannan ba daidai ba ne. Kowa shi ya ta Annabi Nuhu, Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa wa qad adallu kathiran wa la tazidu zalimina illa dalala. Babu abin da wannan kira yake dada azzalumai face bata, illa khusrana, face wato hasara ɗaya ke dada su. Duk sanda an gaba a jikin su kamar ana so a raba su da hanyar su ta samu. Domin hannun samun da aka sama ba bisa ga ƙa'ida ba ko abin da Allah ya yi, ai ba da amfani. Ila dalalan fi makarin, ko kuma babu abin da zai daɗe su illa bata da hasara a cikin shirye-shiryen da suka yi na makirci don yadda za a yi su batar da gaskiya. Ya za a yi su hana a fahimci addini? Ya za a yi su riƙe mutanensu kan wannan bata na abin da sun karɓo? Sai zama wannan babu abin da ke ƙara su musu ina hasara. Wanda kullum tunani ya za a yi a karkace ma gaskiya, ya za a yi suwa da suke waɗanda gaskiya a kawar da su.
Bai da aiki da tunani sai wannan. Ba shi kaga aiki ne kullum aka kwana ana tashi, babu abin da ke daɗuwa a cikin aikin sai ɓata da hasara. Allah ya kiyashe. Sai
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Na'am, mimma khati'atihim, saboda kurakuran da sun ka runguma suna yi babu ji babu gani, a wannan sanadiyya ugriqu bi tufan, saboda haka aka nutsar da su da ruwan tufa. Fa udkhilu naran, aka shigar da su a cikin wata irin wuta aqiba zalika, bayan an halakar da su da ruwa, kuma daga ƙarshe aka shigar da su aka yi musu hukuma da wuta. Wa hiya narul akhirah, ita ce wutar lahira. Bayan an kashe su da ruwa nan, kuma in an koma lahira za a komar da su a cikin wuta. Wato an faɗo daga kan dabino an zarce rijiya. From the frying pan into the fire. A wakila azabul qabr, ko kuma azaba ta kabari. Bayan sun ƙare wannan kuma sun shiga ƙasa, kuma Allah zai ta buɗa musu azaba, suna nan a cikin azaba suke har sai da an ga tashi da kiyama. Sannan kuma a mai da su zuwa ga wanda yake ta yi girma a kan wannan. Allah shi kare mu. Duk ne kai su can saboda riƙon wani ba Allah, saboda bauta ma wani ba Allah, ko bauta ma wani tare da Allah, ana bauta ma Allah kuma ana yi. Duk waɗannan su ne sababi. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara, sannan ba su da wani da za su iya samu kuma bayan Allah da zai taimake su. Ai lam yajidu ahadan yamna'uhum min azabillahi, ba su da wani wanda ke hana su shan azabar Allah. Su ba su iya hana kansu, ko ba su da wani da zai hana su. Wa yadfa'uhu anhu, ya zama zai tunkuɗe musu wannan azaba. Ba su da shi, ba su da shi. In suna da shi nan duniya, saboda haka shi yasa suke da abin da suke riƙe da abin da suke riƙe da shi, to a lahira ba su da shi. Ko nan duniya an ka buɗo, an ka jijiyo mutum wata masifa, ba kowa jariya shi nan ma duniya inda iska na bugu ka, kana shaƙa iska, kana gani ana ganin ka. To in an ka buɗo wani bala'i haka, sai kowa ya tsere a barka, kana ji ka ga su can suna gudu sun barka. To bare lahira, balle lahira. Yau ya ce to duk abin da za a yi a ta yi lahira a yi. Kaga wannan bai imani da lahira ba, ko bai imani da abin da zai gudana a lahira ba, na za a yi hisabi, kowa aikin da ya za a ba shi sakamako a kansa. Duk bai yarda da wannan. To Allah ya sa mu gani. Sai
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Na'am.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Na'am. Na'am. Wa qala Nuhu, kuma annabi Nuhu alaihi salam ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Ya Ubangiji na, kakkabar wani mazaunin gida a ban ƙasa daga cikin kafirai. Duk wanda yake kafiri ne, bai yarda da kai ba, ya kafirce ba, in suna zaune a ban wannan ƙasa, Allah kakkabar shi. Lamma ya isa Nuhu min imanihim, lokacin da annabi Nuhu alaihi salam ya yanke ƙauna daga samun ƙarin wani da zai yi imani da abin da yake kira zuwa da alaihim, sai musu muguwar addu'a.
Ba'da an uhiya ilayhi, bayan da an kai masa wahayi, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Lokacin da aka yi masa wahayi aka ce yadda al'amari shike, annabi no lan yu'mina, ba wani wanda zai ƙara yin imani. Lan tana kore faruwa aiki daga sanda ake magana zuwa abin da aka gaba. Harfu nasbin wa nafin fil mustaqbal. A babu wanda zai koma yin imani illa man qad amana, sai dai wanda tun farko ya riga ya imani, to shi ɗaya annan ba a kuma samun ƙari. Lokacin da ya samu haka, shi ko kawai sai ce to tun da haka ne, to sai ya addu'a. Fa ajaba Allahu da'awatahu, sai Allah ya amshi addu'an nan tashi, wa agraqahum, Allah ya nutsar da su duk da ruwa, ruwan tufan da ake ta bamu labari. Wannan ruwa ba ƙananan ruwa ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ruwa ya halaka su. Saboda haka rundunonin Allah suna da yawa. A halaka mutane da ruwa, a halaka su da iska, a halaka su da guguwa, a halaka su da tsawa, a halaka su da ambaliya, a halaka su da zahi, a halaka su da sanyi. Komi Allah na iya halaka wanda ya so shi halaka da wannan abu, saboda duk kayan shi. Wasu a halaka su da wuta, ai ta sa wuta a ɗaɗaro duk a ƙone bakin abin da suke takama da shi na nasu, sai a sa mai wuta, ai ta ƙuna ne. Sai a ce wuta tana tafiya sama da kilo 150 a cikin awa guda. A cikin awa guda wuta na gudu, tana ƙuna, tana ƙone kayayyaki a cikin awa sama da kilomita 150. Yanzu nan me kake tunani? Akwai wata mota daga irin wannan gudu? Eh, babu mota daga irin wannan gudu. Don an ce ma sama, ba wai 150 ba, sama da 150. To rundunonin Allah suna da yawa. Duk abin da bayan Allah suke gani, Allah ya ƙyale su. Amma lokacin da ya tashi zai kan musu, sanda suke ganin sun buwaya, sun kai inda sun haka, babu wanda ya sai gare su, to a wannan lokaci Allah zai gwada musu ashe shi ya isa. In ƙarya tana yar jaririya, Allah ya ƙyale ta ce. Saboda akwai wasu hankalinsu in ɗan abu na ɗan ƙarami ya lalace, ai mun cire ɗan ƙarami inda ya bunƙasa ya kai kaza wa ne. Sai Allah ya bari sai ƙarya ta nina ta kai inda ta kai, sai Allah ya gwada mata cewa to ita ba ta kai ba, da ita da masu ita ba su kai ba, sai Allah sai ya iko ne. To rundunonin Allah suna da yawa. Duk wanda ya hito na hito da Allah da dokokin Allah, sai Allah ya hito na hito da shi. Kuma in Allah ya kammai, babu wanda ya isa shi amsa. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akhadahu lam yuflithu. Allah yana daƙile azzalumi, shi tabbuka zalunci ne iri iri, kala kala, shi ne ya gada ba. Shina ji da kai ne ya buwaya. Wasu na can suna ganin babu wanda yi ba, sai Allah ya gwada akwai mai yi mai, sai a yi darkake shi, sai ya zama history, sai ya zama sai tarihi dai kawai, labari ta sai a ce kaza, ai kaza ya taɓa zama kaza. To aikin Allah ke. Saboda haka waɗanda suke ƙoƙari su ɓata gaskiya don ra'ayinsu, to su yi takatsantsan. Allah yana nan yana ganin su. Allah yana nan yana ganin su. Waɗanda suka ɗauki zalunci shi ita ce hanya kaɗai da za a iya zama wanda aka so a zama, to su yi hattara. Allah yana nan yana ganin su. Kuma wallahi ba su waye shi, amma yana ƙyale su. Ran da duk Allah zai taimaki wani ko wasu daga cikinsu, ran nan za su gane cewa eh, lalle Allah yana nan, amma kuma a daidai wani lokaci wannan tunawar da fahimtar ba ta yi musu amfani, saboda sun ga babu yadda za a yi yanzu, tahiyya kenan. To Allah ya sa mu gane. Sai ya ce me?
إنك إن تذرهم.
Innaka in tazarhum, lalle kai. To yanzu shina faɗin dalilin da ya sa yayi waccan addu'a. Innaka in tazarhum, lalle in ka ƙyale su, yudillu ibadaka, wannan za su batar da bayanka, an tariqil haq, ga barin hanya ta gaskiya. Ga hanya ta gaskiya, sai a hana bayanka su gane hanyar, su bi ta, balle su gane daɗin da ke ciki da alherin da ke ciki, za su hana. Wala yalidu illa fajira, kuma duk abin da za su koma aihuwa, banda wanda sanda ake maganar dama ya girma, ya kai lokacin da ya zama mukallaf, abin da za su haihuwa dai ƙanana da an ƙasa ga waɗanda ba za su zama sai kafirai, kafirci kawai za su. Wala yalidu illa fajira, ba abin da za su sake haihuwa sai fajirai, illa fajiran a bitarki a cika fajirai ne kawai za a haihuwa, babu ruwansu, ba su ba Allah, ba gaskiya, illa ƙarya kawai da more rayuwa. Duk abin da a gaskiya babu ruwansu shi, su kawai za su mai ban ƙasa. A kafaran ko a kuma waɗanda yake kafurai, li ni'matika, su kafirce mu dukkan baiwa da ni'ima da kai musu, za su butulce mata. Kasirul kufra, masu yawan butulci, masu yawan kafirci, laha, ga wannan ni'ima da tuhin asiri da kai musu, sai su yi amfani da shi ma su bai san mamarta sai.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات
Na'am.
ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Na'am. Ya ci gaba yana cewa rabbi gfirli, ya Ubangiji ka gafarta min, wali walidayya, da kuma uwayena, da uwata da ubana, ka gafarta musu. Wa kana mu'minai, su waɗannan uwayen nasa mummunai ne su biyu. Babansa da innansa mummunai ne. Yana yin addu'a da kansa ko ga kansa da kuma su uwaye. A wali man dakhala baiti, haka nan ka yi gafara da wanda ya shiga a gidana, ka gafarta mai. Wasu suka ce a masallaci ko a makaranta ta, wakila a safinatahu. Wasu suka ce a jirgin Nuhu, wannan jirgin, mu'minan, alhali yana mai imani. Fa kharaja a man dakhalahu, fa yakhruju man dakhalahu ghayra muttasifin bi hadhihi sifa kamra'atihi wa waladihi alladhi qala sa'awi ila jabal ya'simuni min al-ma. Ce in banda mata ta yi, ka dibi annabin Allah su kutun, Allah ya jarrabe shi da wata mata, mutum ne kawai, la'ananniya, tsinanniya, shina tuƙa tana walwala, annabin Allah. To kai yanzu don an ce ga wani malami can shina da wata mata, shi ke sai zama abin tsugunne, ana ta wani kawai wancan malami ya yi ko wancan mata, ai kawai wannan ai kaza. To kahin shi kunji jarrabawa ce. Kowa Allah na iya jarraba shi, a baka ga mutum na Allah, amma a jarrabe shi da mata wanda ba ta da dama. Ce to duk wanda ya shiga a cikin gidana ko a jirgin yata, Alhali yana da imani, in ban da ɗansa da matarsa, walil mu'minina, kuma da mu'minai da suka imani, wal mu'minat, da mazansu da mata, duka Allah ka gafarta musu. Wa ghfir li kulli muttasifin bil iman, duk wanda ya siffantu da wannan siffa ta imani, Allah ka mai gafara. Az-zukur wal inath, mazajensu da matansu. Wala tazidu zalimina illa tabara, kada ka daɗe ko waɗanne azzalumai da kar ka daɗa su da komai illa tabara, face halaka, halaka wa khusrana wa dimara, da halaka da lalacewa da dukkan nau'in ruguza ta kariyar tattalin arziki da komai. Allah ka ƙara masa komai sai wannan. A shamala du'a ruhana, wannan addu'a ta yi ta game komi, ta game dukkan wani nau'i na zalunci da azzalumai ila yau da kiyama, da har ranar alkiyama. Wannan addu'a ta Nuhu tun daga lokacin da ya yi ta har duniya ta tashi tana aiki. Allah kakka da azzalumai da komai sai hasara. Allah kada ka daɗa dukkan azzalumai da kalolinsu, da na kusa da na nesa, da waɗanda suke ji da kansu. Allah kakka daɗe su da komai sai hasara. Wannan ita ce addu'ar da Annabi Nuhu alaihi salam wato yayi a lokacin da Allah ya tabbatar masa cewa mutanen su ba za su ƙara yin imani ba in ban da waɗanda yake tuni sun riga sun ba da gaskiya da abin da yake kira na bauta ba da shi. To haka na abin yake. Duk waɗanda suke fafutuka suna tsaye, su ganin suka yi wannan addini ya ci gaba, to in an tashi, in an kawo bala'i, an kawo jaraba, Allah na iya ware su da sai a jarrabu waɗanda yake a zaluma. In Allah ya nuna su da shirya su shiga, kuma ba su da rabon da shi ke sai da zama tarihi da za a ba su a wata rana. Ba duk da take a dai riƙe gaskiya, a riƙe aƙidar nan ta bautar Allah shi kaɗai, ba tare da an bauta shi an tara shi da kowa ba a cikin bautarsa, kuma a yarda da manzanci da kira da da'awa ta manzon da ya aiko musamman don koya mutane da za su yi wannan addini. Duk abin da za ka yi, to ka karkata zuwa ga ni Allah ya ce, ni annabi Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Ka koma can kuma kai ta bibiya har ka gano me ya ce, kuma ka yi, kuma ka yi haƙuri, sai an yi haƙuri. Ko ka ce na Allah yake da baka cikin da Allah shi ba zai kuma sai a ƙyale wani ta wanda yake ba shi ba Allah ya su ne shi ta waya ka a ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane gaskiya kuma ya.